Yau babu abin da za mu cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala sai godiya. Wannan rana ta yau mun taru a wannan gida mai albarka, gidanku, gidan gwamnati, domin sake ƙaddamar da wannan tallafi mai albarka, tallafi a yau da yake na biyu na taimakon mata guda 5,200 wanda suka fito daga ƙananan hukumomi 44 na wannan jiha tamu. Idan ba ku manta ba, wata da ya wuce mun ƙaddamar da wannan tallafi irin na yau, wanda yake shine na farko wanda muka tara mata 5,200, muka ba su zunzurutun kuɗi, kowace 50,000, domin ta je ta yi sana'a. Jimlar kuɗin da muka bayar a watan da ya wuce shine miliyan 260 cif. Mun yi muku alkawari, in Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan tallafi. Kamar yadda kullum muke gaya muku mata, ba za mu manta da irin alherin da kuka yi mana ba, ba za mu manta da irin jajircewa da amananmu da kuka riƙe lokacin da muke neman ƙuri'unku ba, ba za mu manta da halaccinku ba, yanda kuka fito ƙwai da kwarkwata kuka zaɓe mu lokacin da muke zaɓen, muke buƙatar ƙuri'o'inku, yanda kuka tsaya ƙwanku da kwarkwata kuka tabbatar da cewa wannan zaɓi da kuka yi an tabbatar muku da shi. Haka kuma yanda kuka jajirce da addu'o'i lokacin da aka so a ƙwace muku wannan zaɓi da kuka yi a jihar Kano. Ba za mu manta yadda kuka dinga fitowa a motoci kuna zagaye birnin Kano da ƙauyuka, kuna cewa sai an ba ku haƙƙinku, sai an bar muku gwamnanku wanda ya kuka zaɓa a wannan lokaci ba. Ina so na amfani da wannan dama na gode wa shugabannin ƙananan hukumomi na riƙon wucin gado su 44, saboda duk wannan abin da muke yi tare da haɗin kansu da gudunmawarsu muke yi. Kuma mun gani a na farko shugabannin ƙananan hukumomi sun taka rawar gani, kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ila dai 'yan abubuwa da ba za a rasa ba na kurakurai, wanda su ne dalili da ya sa muka ce to wannan karo na biyu mu ƙara zuwa gidan gwamnati haɗu domin a rarraba ƙananan hukumomi, a raba musu wannan abin yadda ya kamata. Babban makasudin tallafa muku shine ku samu sana'o'in da za ku iya ku riƙe kanku, ku daina roƙon mai gida wanda watakila ba shi da shi ko kuɗin cefane ko kuma wani abu. Ku tsaya ku riƙe kanku. Wannan 50,000 mun tabbata in kuka fito da sana'o'i ƙanana sun ishe ku, ku juya, ku juya, ku juya, kuma ku samu jari ninkin baninkin in Allah da wanda zai ɗaga rayuwarku, ya ɗaga ta iyalanku, ya ma ɗaga ta sauran al'umma wanda za ku dinga tallafawa.
Ya isan da wace giwa. Hadarin sama da jido ko tsawa.